Sayyidi Al-Imam wani da sauran mutane da suke wannan masallaci, iyayenmu, muna musu sallama irin na addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka, muna sake godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta Juma'a mai albarka, wadda muka yi idun wa idun thumma idun sirna mujtama'a. Muka yi idin zikirin Juma'a, muka yi idin zikirin, muka yi idin sallar Juma'a, muka yi idin zikirin Juma'a, idi bayan idi. To alhamdulillahi, muna gode wa Allah a bisa ga wannan ni'ima. A kasancewar ba mu taɓa ziyaran wannan masallacin ba, akwai buƙatar yin ta'arifin kanmu. Mu matasa ne wanda muke ƙarƙashin jagorancin limamin Abuja, limamin Central Mosque, Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, wanda suke ƙarƙashin jagorancinsa suna gudanar da dukkanin wani ayyuka na alkhairi. Wannan ƙungiya ce mai zaman kanta wanda duk Najeriya akwai ta, ana ce mata Qafilatul Muhabba, wadda muna bin masallatayye masallatayye, muna ziyartan 'yan uwa, muna wayar musu da kai bisa ga wani abu wanda ya sare, wanda ya sawwaka a wajenmu na addini, ba tare da wai mun fi su ba, koko ba tare da mun san abun da ba su sani ba. Kamar yadda dukkanin ku ka sani, ko malamai ne, a nan ba gwaje ba ne wanda yake bakon gwaje a garin nan. A jagoran wannan gwajin kowa ya san malami ne kuma mutum ne mujtahidi. A shi faɗakarwa dama Alƙur'ani yana cewa a wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ana gaya wa manzon Allah ya tunatar, saboda tunatarwa yana amfanin muminai. A wani guri Allah yana cewa fa zakkirin nafa'ati dhikra, a tunatar, matuƙar tunatarwa zai yi amfani, kuma shi amfana da tunatarwa mumini shine yake amfana da shi. Saboda haka yau Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara mun zo wannan masallaci wanda muka ga ya kamata mu zagayo shi, mu ziyarce ku, mu yi tunatarwa gwargwadon abin da wato ya samu. Kamar yadda aka sani, a kowanne tambihi ana yin sa ne daidai gwargwadon halin da al'umma take ciki. To shi yasa a duk ziyaran da muke yi a wayannan kwanakin, muna ziyara ne muna tunatarwa akan wato taimakekeniya a tsakanin al'umma. Haka ne maudu'in Malam Bakar, taimakekeniya a tsakanin al'umma. Saboda idan mun lura a yanayin da muka tsinci kanmu, mu al'ummar musulmi, mun tsinci kanmu a cikin wani hali, wani hali wanda la tuhmadu aqibatuhu abadan, matuƙar ba mu canja ba, ba za a taɓa godewa goben shi ba, matuƙar ba mu canja ba. Saboda a yanzu muna cikin wani yanayi wanda wannan yanayin ɗin yanayi ne wanda kowa maslahar kansa yake dubawa, babu ruwan shi da maslahan ɗan uwansa musulmi. Mai akwai maslahar kansa yake dubawa, babu ruwan shi da maslahan wanda ba ya da shi. Wanda ba ya da shi maslahar kansa yake dubawa, babu ruwan shi da maslahar mai akwai. Bayan kuma dukkaninsu, da wanda yake da abu akwai, da wanda kuma ba shi da shi, da wanda yake da mulki, da wanda ba ya da mulki, kowa yana da buƙatar taimakon kowa. Kowa yana da buƙatar taimakon kowa. Babu wanda zai keɓe ya ce ya wadaci kansa shi kaɗai. Abinda kuma zai tabbatar maka da wannan, ko su masu mulkin da suke zuwa su laɓe a wasu gurare, babu ruwansu da wa'anda ba masu mulki, babu ruwansu da talakawa, akwai lokacin da suke nemo talakawan. Ha kuma su ma talakawan da suke sakin harshe a janabin masu mulkin, su ma kuma akwai lokacin da suke buƙatar masu mulkin. Haka su ma masu arziki da suke ganin su suka ba wa kansu, Akwai lokacin da suke da bukatan talaka. Haka shi ma talaka da yake ganin a bar shi, shi ni ba ruwana da wani mai kuɗi ne, ni ba ruwana da kuɗinsa, shi ma mai kuɗi ya ce ni ma ba ruwana da talaucinsa. To akwai lokacin da kuma shi ma ke da bukatan shi. Saboda haka kowa yana da bukatan kowa. Ubangiji ya halicce mu baki ɗaya, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa summa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah ya halicce mu maza da mata, ƙabilu daban-daban, kuma ya halicce mu ya kawo mu gidan duniya, ya haɗa mu gwaje ɗaya. Idan ya tashi aiko manzanni, sai ya aiko mana manzo guda ɗaya, bai aiko manzon Filani ba, manzon bare-bari ba, manzon Margi ba, manzon Bahaushe ba, manzon Bura ba. Kowanne kabila ba kabilan za su ce an aiko musu annabinsu daban. Annabi ɗaya aka aiko, kuma wannan annabin Balarabe. Inni rasulullahi ilaikum jami'an, baki ɗaya. Kuma da ya zo don kan Larabawa su ce namu ne mu kaɗai tak, sai ya ce babu fifiko, la fadl, babu fifiko tsakanin Balarabe da wanda ba Balarabe ba, illa bi taqwallah, sai da tsoron Allah. Shi ko nassin Qur'ani sai zai ce inna akramakum indallahi atqakum, mafi karimci a wajen Allah shine mai tsoron Allah. To ashe in mun kula, babu abin da ya sa Ubangiji, daga cikin hikimomin Ubangiji da ya haɗa mu ƙabiloli daban-daban, ashe akwai buƙatar mu kyautata zama a tsakaninmu. Mu kyautata zama a tsakaninmu, ya zama tsakaninmu alkhairi ne. Babu wani abu da zai gudana a tsakaninmu sai alkhairi. Amma yanzu za ka ga wani ya ga ɗan uwansa yana cikin wani hali na masifa, to shi fa daɗi yake ji mashi, ya samu abun hira in ya je daba, koko wani abu ya faru a gidan suwa ne, to shi kuma ya samu abun hira, ko ya samu abun da zai maida masa magana, dama khasminsa ne. To duka Ubangiji da ya halicce mu bai halicce mu don wayannan abubuwan ba. Ubangiji ya halicce mu ne don mu bi tafarki na karantarwar manzon Allah, mu kuma gudanar da taimakekeniya a tsakaninmu. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa, yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya a bisa ga dukkanin aiki na nagarta, dukkanin wani aiki mai kyau wanda wannan aikin akwai alkhairi a cikinsa, to ku yi gaggawan zuwa gudanar da taimako a cikinsa. Amma kada ku ba da gudunmuwa wajen aikata aikin sabo da kuma aikin da ya keta dokar Allah. To yanzu matsalar da ake ciki, wasu sai kaga mutum si idan aka zo gudanar da aiki na alkhairi ba za ka ga hannunsa ba, kuma shi ba ruwansa. Amma idan aka zo gudanar da aika aika kuma zai iya ba da ko nawa ne. To kaga anan ya saba nan ba. Shi Ubangiji yana son duk aikin alkhairi a sami kana yinsa. Shi yasa Allah yake cewa fastabiqul khairat, ku yi rige-rige, ku yi musabaka wajen aikata alkhairi. Ku yi musabaka wajen aikata alkhairi. A wani guri Allah yana cewa ku aikata alkhairi, tabbas in kun aikata alkhairi za ku samu babban rabo. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun. To daga cikin aikata alkhairi, shin kana ganin kana tare da maraya a gidanka yana a zube kara zube, a gidanku akwai maraya, ka biya wa 'ya'yanka kuɗin makaranta, ka ɗinka musu kayan da ya kamata su ci abin da suke so, ka musu 12 na arziki, ga ɗan ɗan uwanka nan ba ruwanka da shi, yanzu ka aikata alkhairi? Kana tare da makwabcinka kuna zaune, muciyanku ɗaya, kominku ɗaya, ya faɗi ya mutu, kwanansa ya ƙare, sai dai in ga 'ya'yansa ka ce Allah sarki, ga duniya ba komai bane, yanzu 'ya'yan wane, yanzu inda wane yana nan da haka ba zai faru ba, duba yaran nan. Shikenan a makaranta ba an koro su, ba a biya musu kuɗin makaranta ba, Ba da yadda za a yi a biya. Da ƙarshe iyayensu mata sun rasa ya za su yi, sun kama roro yadda za su yi su nema musu abin da za su ci. Daga ƙarshe yaro in ya ga uwar bari, duk aikin da zai je ya aikata don ya samu abin da zai ci a cikinsa zai aikata, ko da ko wannan aikin baya da kyau. Daga nan an samu matsala. Kai kuma kana nan kana ka duniya kenan. Zuwa to waye ce ka faɗa? Waye ya ce ka faɗa? Tunda dai kai ba za ka iya yin abun da ya kamata ba. Ai ba mai hankalin da bai san abun da ya kamata ba. Ai ya kamata ka tambayi kanka, kai wa kanka raddi da raddi. Ya kamata ka yi amana? Kana da dama a hannunka? Yanzu fa mun tsinci kanmu a yanayin da gaskiya ma ba za ka iya gaya wa ɗan uwanka musulmi ba. Shawara wannan in mutum ya zo ya gaya ya kawo ma shawara, za ka duba ka ga menene ra'ayinsa ya karkata akai, sai ka ba shi shawara. Wai kana tsoron gaya mai gaskiya don kar a samu matsala. Kaga duka wannan yana ɗaya daga cikin raunin al'ummar musulmi wanda ya kamata a gyara shi. In an gyara shi an taimaki kai da kai. Sannan kuma kamar yadda kullum nake faɗa, kowa yana da abun da kowa Allah ya ba shi arziki, kowa Allah ya ba shi arziki. Shi yasa Imamu Sha'rawi a tafsirinsa da ya zo cikin tafsirin Bakara, da ya zo a cikin da ya ɗaya da ya ce zalikal kitabu la alif lam zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. To wajen wa mimma razaqnahum yunfiqun innan mutanen da suka yi imani da ghaibu, sannan suke tsayi da sallah, sannan kuma duk abin da muka arzikta su, inji Allah, suna ciyar da shi a bisa ga tafarkin Allah da manzan Allah. Bayan maganganu da malaman tafsiri suka yi akai, Imamu Sha'rawi da ya zo sai yake cewa hina na takallamu anir rizqi, lokacin da muke magana akan arziki, kasirun minan nasi yazunnuna anna rizqa huwa al-mal. Yace da yawa daga cikin mutane suna tsamman arziki da ake magana suna nufin kuɗi ne, daulas, samu kuɗaɗe, suna tsammani haka ne. Yace a'a, yace fal quwwatu rizqun wal ilmu rizq wal hikmatu rizqun, yace wal afiya rizqun. Ya lissafo daga ƙarshe yace wat tawadu rizqun. Yace kai wa kullu ma fihi harakatul hayat. Yace kai duk abinda akwai harkar rayuwa a cikin sa arziki ne. Yace ƙarfi wanda Allah ya baka ƙarfi, yace wannan ma arziki ne. Saboda haka dole shi ma kai infaƙin sa a bisa ga tafarkin Allah, ka taimaki al'umma da shi, ko da baka da ko sisi. Ƙarfi wannan da Allah ya baka, ƙarfin tuwo. Yace ilimi, yace shi ma arziki ne, dole ka yi ka ciyar da mutane shi, ka ba shi haƙƙinsa. Shi yasa li kulli shay'in zakatun, komai na da zakka. Kaga har ƙarfin da Allah ya baka nan yana da zakka. Zakkansa shine ka taimaki al'umma da shi, ka gudanar da shi ta hanyar taimakon al'ummar musulmi, ba ta hanyar cutar da su ba. Haka ilimi, yace haka lafiya, yace haka tawadu, duk wani abu wanda kaga Allah ya keɓance ka da shi, to wannan abun kana da hanyar daman taimakon al'ummar Annabi Muhammadu da shi, kana da wannan daman. Yace kai dukkanin wani abun da akwai harkar rayuwa a cikinsa, akwai daman taimakon al'umma da shi. Ina tunawa bara da azumi, wani mutum ya zo wajen mu karatu. Bayan mun tashi sai muka ce to yanzu za mu dakatar da karatu saboda azumi ya zo, saboda sungullolin tafsir da wasu abubuwa. To amma bil khitam ga nasihar da za mu yi, ya kamata mutane su mai da hankali, watan azumi ya zo, kaza kaza kaza. Muka yi bayani da wani da ya tashi sai ya ce to shi fa ba ya da halin taimakon al'umma, Tun saboda shi Allah bai bashi abun hannu ba, Allah bai bashi abun da zai taimaki al'umma da shi ba, amma dai da yana da yayi. Da ya gama sai na ce masa, ai babu wani ɗan adam ɗin da Allah bai bashi abun da zai taimaki al'umma da shi ba. Ya ce haka ne? Na ce eh. Na ce akwai masallaci a kofan gidanku ko babu? Ya ce. Na ce so nawa ka taɓa share sa? Ya ce ko so ɗaya. Na ce in ka share shi baka taimaki al'umma ba? Ya ce na taimaka. Na ce kana sai da fiya wata? Ya ce eh. Na ce watan azumi tun da ya kama bariya da kai aka yi azumi baka mutu ba, da watan azumi ya zo ka taɓa ka ce to tun da azumi ya zo yanzu in na sari fiya wata leda 10, leda biyun nan zan sayar da su ban biri ban ko sisi ba dan in yi infaqi fi sabilillah, ka taɓa yi? Yace a'a. Nace to yaya zaka ce baka da abun da zaka taimaki al'umma da shi? Saboda haka kowa yana da daman aikata alkhairi. Shi yasa Allah ya ce waf'alul khaira, ku aikata kawai alkhairi, saboda kowa yana da daman aikata alkhairi. Hatta shawara kyakkyawa, kai maza Allah ya ce wala tahqiranna minal ma'ruf shay'an, kada ka yadda ka wulaƙanta aikin alkhairi, aiki mai kyau ko kaɗan. In dai wannan aiki ne mai kyau ko yaya yake kaɗan, to a wajen Allah ba ɗan kaɗan ba ne. Kamar yadda ka san zunubi ma ko yaya kai kake ganin shi kaɗan, ba ɗan kaɗan ba ne. Kamar yadda kullum nake magana a kai, shi bawa abin da ake so ya duba a lokacin da zai aikata zunubi, kar ya dubi girman zunubin, ya dubi girman wa zai yi wa laifi. Ya san iya girman Allah? Bai san iya girman Allah ba ko? To haka kuma zunubin da ka aikata, yanda baka san iya girman Allah ba, to in dai har zuciyarka ta samu wusuli zuwa ga hadara da ake buƙata, to baka san iya girman zunubinka ba, kuma ba za ka gane, ba za ka ga cewa akwai ƙaramin zunubi ba. To haka shi ma aikin alkhairi ba za ka rena shi ba. Shi yasa manya-manyan gwarazan sufayen malamai za ka ga su ba sa yadda su bar mustahabbi ma, rige-rige wajen aikata mustahabbi suke yi, barinta nasu bar shi har su kai ga barin farilla. Ana suna shan fama wajen yaƙan kansu na kada su yadda su aikata karahiya, barinta nasu aikata haramun. Saboda wanda ake kallo shine Allah. Allah shi ake kallo. To saboda ka aikata alkhairi da zaka yi, karkare na. Sabon manzo Allah sallama idan aka zo ana kwadaitar da su falalan infaqi da taimake su zo su taimaki al'umma, ko za a tafi yaƙi, ko za a yi wani abu wanda zai zama taimako ne na addinin musulunci, lokacin da wani zai ce na ba da raƙumi 100, a lokacin ne wani zai kawo tiyar dabino ya ce ni kuma ganawa, kuma yana cike da imani da farin ciki, kuma baya jin kunya. Da wasu suka ce, munafikai suka ce, to me Allah zai yi da dan wannan? Allah ya saukar da aya, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Allah ya take, Allah ya dakatar. Yo, ashe dama abinda Allah yake kallo zuciya yake kallo. Inna la yanzuru ila ajsadikum walakin ma yanzuru ila qulubikum. Abinda ka aikata, me ka kullata a zuciya, shi Allah yake kallo. Saboda haka ba a cikin ayyukan alkhairi babu dan kaɗan, babu aiki ɗan kaɗan. Duk abin da kaga Allah ya baka, kana da daman aikata alkhairi da shi, kuma kana da daman taimakon al'umma da shi. Maza Allah ya ce kalimatu tayyiba, kalma mai daɗi da zaka gaya wa ɗan uwanka musulmi, wannan ita ma sadaka ce a wajenka. Kuma sannan kamar da kullum muke magana akai, muka ce ka zama bakinka kalmomi masu daɗi suke fita, wanda su zaka ke mu'amalantan al'ummar musulmi da shi, wannan ma taimakon al'umma ne, domin ba zai haifar da ɓanna ba, sai dai ya yi gyara. Kaga Allah ya baka harshe wanda shi ma ka gudanar da shi har a ɓangaren taimakon addinin Allah. Saboda haka al'ummar musulmi, kada mu zauna haka a kara zube mu ce wai mu ba mu da daman yin aikin alkhairi sai wane da wane. Wane da wane su kadai suke son shiga aljanna, kai baka so?
Wane da wane su kaɗai aka aiko Annabi Muhammadu? Wane da wane su kaɗai aka saukarwa, aka aiko Alƙur'ani, aka ce aka yi umarni su yi aiki da shi? To ya kamata a ce mu yi gaggawa mu kyautata mu'amalanmu a tsakaninmu da junanmu, a tsakaninmu da makwabtanmu, a tsakaninmu da abokanan kasuwancinmu, a tsakaninmu da kwastomominmu, a tsakaninmu da malamanmu, a tsakaninmu da matanmu, a tsakaninmu da 'ya'yanmu, a tsakaninmu da almajiranmu, a tsakaninmu da abokananmu. A kowanne nau'i a rayuwarmu muka tsinci kanmu, to akwai buƙatar mu kyautata wannan mu'amalan, domin wannan kyautata mu'amalan shine zai haifar da tausayin al'umma a ranka har ya kai ga za ka iya taimakon mutum. Kuma shine zai haifar da ganin muhimmancin ɗan adam a rayuwa, wanda kuma ganin muhimmancin ɗan adam a rayuwa shi ke janyo taimakonsa, shi ke janyo cire shi a cikin mummunan hali, shi ke janyo in ka ga ya shiga mummunan hali ka ji takaici, ka ji bakin ciki. Rena shi da ganin ɗan adam ba a bakin komai ba, kai kai ne wani abu, komi naka ne daidai, kai kai maslahar kanka. Wannan abin da yake haifarwa yana haifar da cuta. Kaga ka cuci mutum ba a bakin komai ba ne a wajenka, kai dai in dai kakakka ta yi saka shi kenan. Ko ma meye ne zai faru ya faru, kai dai kanka kawai, kanka. Me yake janyo wannan? Shine halin da muke ciki a yanzu, nafsi nafsi kawai. An iso matakin da zaka samu mutane a yanzu suna a cikin gida, gida ɗaya, wasu ma billahi azim uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma kowa ɗana ɗana ne, ɗana ɗana ne. Wanda wannan abun billahi lazi yana ɗaya daga cikin 90% na taɓarɓarewan tarbiyyar 'ya'yan musulmi. Taɓarɓarewan 'ya'yan musulmi gaba ɗaya wannan. Mun sani ko mu masu ƙananan shekaru a da, ko wani rashin kunya yaro yake yi a layi, in ya ga dattijo ɗaya zai ce mu gudu ga baban suwa ne. Saboda kowane dattijo a wannan anguwan amirun bil ma'rufin ne, nahin anil munkarin ne. Kowa kuma kowanne yaro in ya ga babban mutum baya nufin ya rena shi, yana cike da ganin kiman shi da girman shi. Amma yanzu yaro zai ce ma to babana ne. In ka hukunta kawai wani yaro wani hukunci, baban shi zai kamo hannunsa ya ce ɗanka ne, kai ka aifa mini shi, ko kunya baya ji. Wannan abun sai ya zama yaro baya tsoron kowa sai babansa. Idan ya girma ya yi ƙwari ya ga ya iso baban, to da ƙarshe in aka samu matsala fa ta Malam Bala Jakin ne sai ya ce ma ba wani shege, kuma ku biyu ne a wajen. Ya ce ba wani shege da ya isa ya hana ni kaza, kuma ku biyu ne. Waye shegen? Kuma kai ne ka hana a gyara shi, kai ka hana a gyara shi. Kuma kullum muna magana muka ce mu fa mun sani babu wani mutum babba wanda zai zalunci ƙaramin yaro haka kawai. Duk lokacin da kaga babban mutum ya daki ɗanka, to a ranka ka sa cewa wannan mutumin fa ya ga ɗanka yana aikin da bai da kyau ne ya tarbiyyantar da shi. Amma a yanzu ina ba a wannan, ba a wannan. Saboda haka ya zama wajibi a gare mu, kuma ya zama dole a gare mu mu tashi 100% kai da fata. Don me? Domin mu taimaki kanmu, mu taimaki al'umma, mu ceci rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu da suke tasowa. Rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu da suke tasowa. Saboda haka khairul kalami ma qalla wa dalla. Za mu takaita a nan abinda muka faɗa. Na'am. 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 Insha Allah. Madalla.
To daga ƙarshe, kamar yadda ɗazu a muƙaddima na faɗa, na ce kasancewan ba mu taɓa zuwa ba, ƙungiyar nan tamu mai suna Qafilatul Muhabba ta ƙarƙashin jagorancin Farfesa Makari, a ƙungiya ce wadda ayyukan da take yi a garin nan ya wuce tsammanin mutane. Duk inda aikin alkhairi yake zaka same ta tana kan gaba. Wannan muna alfahari, shukuran ne la fakhran da wannan abu. Yanzu haka wannan ƙungiya tamu a babin za mu gaya muku ne don at-targhib, mu kwaɗaitar da ku. Muna da marayu wanda mu muke biya musu kuɗin karatu sama da mutum 50. Suna makarantu, kuma makarantun da 'ya'yan masu kuɗi suke ciki. Saboda a yanzu mun lura muka ga cewa wai yanzu maraya, in kaga an riƙe maraya fa, to babansa ya mutu ya bar masa da kuɗi, ya barsa da kuɗi ne. Kwaɗayin ɗan wannan kuɗin sai a riƙe shi. Wannan mai tsoron Allah ne, wanda yake da tsoron Allah shi kuma shine zai riƙe shi da kuɗin shi. Yana yi yana rubutawa duk abin da ya mai, in ya girma a zo a baje takardu. To wannan shine. Wannan fa kaɗan daga ciki. Sannan in sallah ya zo, babu wani maraya wanda muke da alaka da shi ko muka san da shi wanda ba ma masa ɗinkin sallah. Kuma ɗinkin da wanda ke da baba baya samun irin shi, ko ƙololuwar abin da zai samu daidai shi. Kazalika muna zuwa asibitoci, muna aiwatar da program na taimakon wanda suka kai kansu ba su da yadda za su yi bila adadin. Ko nan asibitin ma mun sha zuwa. A cikin watan maulidin nan ma mun zo nan asibitin, ko babu wani marar lafiyan da ba mu masa gwaggwabar kyauta ba. Muna faɗa ne ba wai dan a ga alkhairinmu ba, a kasancewan ba mu taɓa zuwa nan ba, shi yasa muka faɗa muku ko akwai mai sha'awan shiga wannan tafiyar, to ƙofa tana buɗe, ya zo a yi tafiya da shi. Aikin alkhairi ne, ka zo kawai a yi aikin alkhairi. Sannan aikin alkhairin da shi ma kuma muka sa a gaba shine duk masallacin da muka je za mu yi tambihi kamar yadda muka yi a nan, mu faɗakar da mutane, mu zaburantar da su. In muka ga masallacinsu da wani matsala ko wani tawaya, za mu yi wa'azi akan abun don su gyara. Masalan muka samu masallaci ba janareto ko ba fanka ko ba wani abu, za mu kira ina masu sallah a masallaci, ku zo ku yi aiki ku gyara masallacinku. Ba mai gyara muku sai ku. Yaushe za ku, gwamnati ne za ta zo ta gyara muku? Ko Alhaji wane? Aikin Allah sai ka jira wani yayi? Kai baka neman lada, da ni da kai da wannan da wannan ba za mu haɗa mu yi ba? To wannan shi ne ayyukanmu. Muna zuwa gidan prison mu je mu yi wa'azi, kuma mu yi kyauta a wajen wanda ya cancanci a fiddo shi. Don da yawa in ka je prison za ka samu wanda an kai shi ne zulman, ko kaddara ta kai shi. Duka wayannan muna cire su. So saboda haka wannan kaɗan kaɗan daga cikin ayyukan ƙungiya kenan. Shi yasa kullum in muka tuna sai mu gode wa Allah da ya ba mu Sheikh Professor Ibrahim Makari. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ja kwanansa, ya ƙara masa himma, mu ma ya ja kwanan mu, mu ci gaba da yi masa biyayya, muna bin umurnin da ya ba mu, saboda duk wannan alkhairin shine ya kawo mana shi. To alhamdulillah, wannan kaɗan kenan. Saboda haka mun zagaye wannan, ba mu taɓa zuwa masallacin nan ba, a kuma mun zo ziyara, kuma in Allah ya yarda in mun samu lokaci za mu dawo. Kuma muna kiran matasan masallacin nan ko jama'ar masallaci masu sallah a masallacin nan su yi ƙoƙari su yi kwamiti, ba mu sani ba ko akwai ma'akar makallahu, a assasa wata gidauniya a masallacin nan, a buɗe gwajen karantar da littafi. Na san Ƙur'ani kan nan gidan Ƙur'ani ne. Don duk wanda ya san nan ba abun nan ba ne. A assasa karatuttuka na littafi daban-daban, duk wani abun da zai mashigan yara da mafitansu, a yi kwamitin kula da tarbiyyan yara. Za ku iya dattaban anguwa su haɗu da matasa su haɗa kai domin goben yaranku. Saboda wannan matsalar wallahi ba a san inda za ta tsaya ba. Kullum muka je ina yawan kai hankali na akan wannan abu. Wallahi mutane su lura da inda zamanin na ya dosa. In ba a mai da hankali akan tarbiyyar yara ba, wallahi akwai matsala. In za ka samu a Gombe ne, za ka samu anguwa, za ka je ka samu sama da yaro 40, billahi lazi Ba ɗan boko ba ɗan islamiyya. Allah, ni na san angoyin ba a boko ba islamiyya, sai dai yara su yi ta wasa, kaga suna ta guje-guje, kaga yaro ba idon shi ya kekashe, ɗan ƙaramin yaro fa idon shi ya kekashe, shi kai meye ne? To dan Allah al'umma mu tsaya, mu tsaya haikan. Saboda haka za mu takaita a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka kuskure muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana gafaransa. Kuma muna roƙon malam Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi lafiya, ya ƙara masa lafiya, ya bashi himma. Sannan mun ga ana tara hadaya na gidauniyar wato masallaci, kuma ita ma ƙungiyar mu Kafila ga nata ta bayar. Duka wannan a haɗa da abun da aka tara a sa shi a masallaci don sayawa masallaci wani abu, ko man janareto ko ma wani abu. Wannan shine a ayyukan Kafila kenan insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu miƙa abun magana a wajen imam, zai mana addu'a. Bismillah. To akwai wanda zai ɗan yi bayani kafin a yi addu'a insha Allah. Arama, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. To alhamdulillah, muna miƙa godiyanmu. Allah saka da alkhairi. Allah ya ji kan ma'aifa. Allah ya ji kan ma'aifa. Allah ya rufe asiri. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Allah ya ƙara haɗa kayukanmu. Muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malaman malamanmu gabaki ɗaya. Allah ya ji kan Shehu. Allah ya ji kan Shehu. Alhamdulillah, mun gode, mun gode. Allah saka da alkhairi. Allah kuma ya kai ku gida lafiya. Allah ya kai ku gida lafiya. Muna godiya sosai. A miƙa malam ya mana addu'a.
To Allah saka da alkhairi. A aran ma a mana addu'a kafin a yi sallah.
Haka ne? Yawwa, sai ka riƙe haka. Yawwa. To ai salatin annabi 10. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mu karanci Fatiha da Alam Nasharaha. Allah ji kan mahaifa. Mu kawo ƙul huwallahu kafa uku uku a iyayenmu. Wani abu da kuka mana Allah tabbatar da alkhairi. Allah ji kan iyaye, ji kan kakanninmu da malamanmu. Mun yi daɗin wannan abu da kuka yi. Allah kuma ya ƙara haɗa kanmu gaba ɗayanmu. Bismillahir rahmanir rahim. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'ani. Wal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Wa ma Muhammad, ma kana Muhammad ala Muhammadin Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim